An kai wani gagarumin farmaki a wani jirgi mai dakon mai yayin da wani babban al'amari ya faru a gaɓar tekun Yaman, inda aka farmaki wannan jirgi aka ƙone shi baki ɗaya tare da farmaka da manya-manyan makaman roka, kamar da rahotanni suka bayyana. Wannan lamari dai yana zuwa daidai lokacin da takaddama take ƙara ƙaruwa a yankin tekun Adan na Baharul Arab, wanda al'amari ke ƙara ƙamari a musamman bayan har-hare da ake kaiwa wa jiragen kasuwanci da kuma masu ɗaukar dakon mai da ake zargin ƙungiyar Ansarullah ce, ma'ana 'yan Huti, ke ƙaddamar da wannan farmaki domin nuna adawa da halin da ake ciki a Gaza da kuma tsoma baki na ƙasashen yamma a cikin wannan al'amari. Rahotannin sun nuna cewa wannan hari ya faru ne kusa da mararraban hanyoyin sufurin jiragen ruwa da ke da muhimmanci ga kasuwancin duniya, wanda hakan yana iya janyo tsaiko ga jigilar man fetur daga ƙasashen Gabas ta Tsakiya zuwa ƙasashen Asiya da ɓangaren Turai. Masu nazari suna ganin cewa wannan hari zai iya ƙara tsaurara halin rashin tabbas na yankin, musamman ganin yadda Amurka da Birtaniya ke ci gaba da kai farmaki akan wurare daban-daban da ake zargin na 'yan Huti ne, kuma wanda Hutin suke amfani da su a Yaman. Yayin da kuma su suke mai da martani akan irin waɗannan farmaki akan ruwa yayin da suka datse wannan teku na babu shiga babu fita. Har yanzu dai ba a tabbatar da irin asarar da aka yi ba ko na rayuka, amma dai an tabbatar da jiragen da ke ɗauke da wannan man an tabbatar sun ƙone, amma jami'an tsaro sun ce an fara bincike domin gano waɗanda suka ƙaddamar da wannan farmaki da kuma dalilansu na yin wannan al'amari. Rahotanni daga yankunan tekun Yaman dai sun tabbatar da cewa an ƙona wannan jirgi baki ɗaya bayan an mai wannan farmaki da waɗannan rokoki, kamar yadda rahotannin suke fitowa. A halin da ake ciki har yanzu dai babu wata ƙungiya da ta iƙirarin amsa kai wannan farmaki kai tsaye, amma rahotanni daga sojojin Birtaniya da manyan kafafen watsa labarai sun ce wannan farmaki dai da aka yi sa a Gulf of Aden ne, kusa da gaɓar kogin Yaman. Kuma ana zargin cewa ƙungiyar Ansarullah, wanda aka fi sani da Houthi, su suka kai wannan farmaki saboda irin tarihinsu na kai farmake-farmake akan jiragen ruwa a wannan yanki. Wannan zargin da ya samo asali ne da wurin harin da kuma yadda Houthi suke ƙaddamar da farmakarsu da kuma irin nau'in farmaka da suke yi. To wannan ma sun ce yana kamanceceniya da irin farmakar da 'yan Houthi suke. Harin da ya faru ne wajen da Houthi suka daɗe suna aiki a Gulf of Aden, Red Sea, wuri mai matuƙar muhimmanci ga sufuri na duniya. A baya dai Houthi sun bayyana amfani da makaman roka da makamai masu nisa wajen kai farmaki akan manyan jiragen ruwa. Kuma sau da yawa suna ɗaukar alhakin irin waɗannan farmaki, ko kuma ana zargin su ne a wannan karo, tun da wannan karo ba su fito sun bayyana kansu ba. Hakan yana faruwa lokuta da dama tun a ɗan shekaru da suka gabata a yayin da suka bayyana ikirarinsu ga goyon bayan 'yan Gaza. 'Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amari? Shin 'yan Hutun ne suka yi wannan farmaki ko kuwa wasu ne suka farmake su domin a ce su ne, ko kuma su ɗin ne da gasken suka yi farmaka kamar dai yadda suka saba ikirari su ne suka yi? To amma har yanzu dai ba a ji ta bakin su ba. Menene ra'ayinku game da wannan rahoto? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.